Kin ga yadda duk jikina ya koma, fatata ta yamushe? Gaskiya dole ne yau na je a yi min haɗin mai da sabulu. Haba, duk na dawo wata kala? Irin waɗannan kalaman wasu mata ke yi a duk lokacin da suka ga wani sauyi a fatar su, wanda masana harkar lafiya ke bayyana haɗarin hakan, domin kuwa akwai cututtuka da suke iya samun mutum sakamakon yawan shafe-shafen. Dr. Bala likita ne a Najeriya, ya ce ruwa da kuma mai suna tafiya ne a tare, amma fa mai wanda ba mai sinadarai ba, wato chemicals, wanda ke lalata fatar, domin fa ita fata tana buƙatar danshi ne daga ciki, sannan kuma ruwa yana taimakawa fata inda ta yamushe. Dr. Bala ya ci gaba da cewar kamata ya yi a guji dukkanin wasu mayuka da suke da haɗari domin gujewa kamuwa da wasu cututtuka kamar irin su kansa da kuma sauran cututtuka da ake iya kamuwa da su sakamakon shafe-shafen. Bincike ya nuna dai mutane da dama suna kashe kuɗi wajen sayen mayukan shafawa domin su gyara fatar jikinsu, amma masana sun bayyana cewa shan ruwa na yau da kullum na tasiri matuƙa fiye da waɗancan mayuka, sai dai fa akwai buƙatar ruwan ya kasance mai tsafta. ‘Yar uwa, nawa kike kashewa wajen sayen mayukan gyaran jiki? Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ko kuwa dai waɗannan shawarwari na likita zaki bi?
DW Hausa, Hausa, Hausa.